Ana zargin wasu makarantun gwamnati a nan ƙasar Ghana da tilastawa ɗalibai, musamman Musulmai 'yan zango, sauya addininsu ta hanyoyi daban-daban na cin zarafi. Wannan labarin ya yaɗu ne bayan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da wata tsohuwar ɗalibar makarantar sakandare ta Wesley Girls High School ta rubuta ga shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Mun tuntuɓi shugabannin ƙungiyar Hausa Youth Ghana, muka tattauna da jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar kuma ɗan masani na fadar sarkin Hausawan Ankara, Alhaji Rabi'u Maude.
Shekaru da dama da suka wuce mun samu labari cewa ana musguna ma ɗalibai musulmai a makarantu da da ce wayansu coci suka gina amma suna hannun gwamnati. Mun je wa'annan makarantu, mun taɓa samu ko kuma mun samu irin musgunawa irin haka nan a da, amma ba kaman kan da ake yi yanzu ba. Yanzu in ce makarantu da yawa sun fahimci cewa akwai freedom of religion ko kuma freedom of worship, da ba shi an tilasta maka ka zama Christian ba. Amma kamar shi wannan makaranta da ake gwadawa da ke Cape Coast na mata, sun zama da shi wani aikinsu ne da suke da gangan suke musgunawa ɗalibai na musulmai. To yana da damuwa sosai, ya kamata mu iya mu ga kan da za mu yi mu magance shi.
Amma ka ce abu ne da ya ɗan daɗe yana faruwa, da akwai wani mataki da aka ɗauka a daɗin?
To, gaskiya al'ummar musulmai sun tashi, Muslim Caucus na Parliament sun ɗauki mataki, an bi kan shi Education Ministry, sannan kuma an zauna an tattauna da Christian Council da Peace Council da a jagorancin shi Office of the National Chief Imam. Game da banda shi ma makarantun, akwai wani magana na hijabi, na sa hijabi da wurin aiki kamar bankuna da kuma wurin hospitals hakan gada, wayannan duka aka yi magana a kansu saboda ka a hana musulmai, especially mata, su nuna addininsu by sa hijabi ko wani abu haka nan. Lalle an ɗauki mataki sosai, amma bayan an yi magana shi kuma ya yi sanyi, shi ka ga su manyan wayannan makarantu shi su soma irin wannan hali kuma da ba su da kyau. Saboda shi wani ya sake tashiwa ya ce ai abin da muke fuskanta a wannan makarantu ke ga tukunan al'umman musulmi, she mu tashi kuma mu sake magana. She in ce kaman yanzu dai ya kamata mu nemi matakin da zai tsaya forever and ever, in ya so she ba mu samu a sake nuna wa ɗaliban musulmai a wannan makarantu irin wannan hali.
To a naka tunanin, menene yake kawo wannan irin abu da zaka ga ƙannenmu musulmai suna zuwa wasu irin makarantu, sannan ana so a yi amfani da addini wajen yi musu kora da hali?
To, shan ce sukuran gaskiya in aka duba ta neman ilimi masu kyau ne. So kaman Wesley Girls High School haka, shan ce a cikin makarantu na mata na secondary, sai a ce in ba na farko ba ne, maybe na biyu. So yana da kyau a ce musulma ta yi ƙoƙari a JSS ta samu ta shiga Wesley Girls. To wayannan makarantu kuma, wayannan coci kamar Methodist Church suka gina, kamar shi makarantar da na je na secondary, Mfantsipim School, 'yan wayen Wesley Girls ne, wato the same Methodist Church suka gina. Amma abin da suke yi ne, in ya kai wani lokaci sai su sa hannun gwamnati, to ya zama government assisted secondary school, wato suna samun tallafi daga gwamnati. To the moment makarantanka ya zama government assisted, yana fita hannun wa'annan coci yana shigowa hannun gwamnati. To ya zama secular kenan, wato ba na addini ba. Saboda shi bai kamata wayannan makarantu suna tilasta ma waɗanda suke zuwa wurin su koyi abu cewa she sun zama Kiristoci ko sun zama wane ne tukuna su zo su koyi abu daga wurin ba. Sannan kuma ina ganin halin da wayannan headmasters ko headmistresses suke yi shine rashin fahimta na addinin Musulunci.
Saboda in ka fahimci addinin Musulunci, shi ka ga kaman ba wai da su zo su ɓata su Christians ba ne ko su jawo su a cikin addinin Musulunci ko su gwada musu wani ɗabiyoyin da ba su da kyau ba. Saboda shi ina ganin rashin fahimta da rashin karɓuwa ko kuma acceptance, religious diversity da tolerance, shi ne ke kawo wannan. Amma insha Allah mun soma magana, da mu ga ƙarshen shi.
Me yasa ka gani kai a matsayinka na ɗan masani kuma PRO na Hausa Youth kake ga wannan alhaki ne da ya kamata ku ku ɗauka ku duba yadda al'amarin yake a samu dace?
To, a fahimta na dai muna da manya manya da kuma da suke faɗi a ji. Wa'yansun da za su iya su yi magana a ji, shan ce either ba su san kan da maganan su dai tafi ko kuma ƙarfin shi ba. Sannan wa'yansu kuma da za su iya su yi, she kaga batun siyasa ya shigo, ba a son a kawo wani magana da dai kawo wani damuwa ko kuma a ce wa'yansu za su yi fushi saboda shi. A ra'ayina kenan. Politics sun kai da kuma wa'yansu kuma ba su san inda muryansu dai iya kai ba, saboda shi ne ba su magana. Amma aka duba kamar Office of the National Chief Imam, kamar kanda yake da matsayi da in yayi magana a ƙasan Ghana ake ji sosai, da ofisin dai iya kirawo manyan Methodist Church, manyan Christian organizations a zauna, saboda Musulmai da Christians da wane ne a Ghana an samu kwanciyar hankali saboda matakin da kakanmu National Chief Imam ya ɗauki zama da Musulmai da Kiristoci a wannan gari. Hatta ma in aka yi zaɓe ana iya zuwa a nemi shawara wurin National Chief Imam ya ba da gudunmuwan shi, kuma a karɓi wannan ra'ayi, a zauna a yi zamantakewa, a yi zaman lafiya. Saboda shi wannan al'amari bai fi ƙarfin Office of the National Chief Imam ya zauna ya kira manyan Kiristoci a zauna a tattauna a ga menene mushkilan, menene maganan, me ke kawo rashin fahimtan, a zauna a sasanta, ya so a ba ɗalibai Musulmai hakkinsu a wannan makarantu ba. Bayan haka akwai 'yan majalisa, akwai politicians ko kuma akwai Muslim Caucus of Parliament da za su iya su use su positioning su as politicians da za su iya su kawo maganan a iya a tattauna a gyara. Bayan haka kuma 'yan jarida za su iya su tayar da maganan ya so ya zama matter of public discussion, saboda yana da muhimmanci sosai a iya samu a sasanta a zauna lafiya, saboda akwai makarantu da yawa ma da Christian churches suka buɗe, amma ba mu samun wa'annan fitina ko kuma musgunawa a wayannan makarantu. Saboda shi yana da possible cewa da iya samu a gyara daga Wesley Girls High School. Ba mu mu ce kan 'ya'yanmu, kan ƙanninmu su tafi Wesley Girls, a'a, saboda mai constitutional right su ne su tafi wayannan schools, amma ka a dame su ko kuma a takura musu su koma a wani addini da ba wannan aka tarbiyyantar da su ba.
To, wani mataki kuke nan kuna ɗauka a daidai wannan lokaci tunda wannan magana ya sake tasowa?
A cikin ƙungiya na Hausa Youth Ghana, saboda akwai matakin da aka ɗauki na da, sannan ba mu son mu ƙara yin mu ɗauki wayannan matakai da aka ɗauki na da da ba su yi aiki ba. So yanzu muna neman mu yi stakeholder engagement, wato mu yi magana da mutanen da wannan magana ya shafe su, mu zauna mu ga kan da mu yi mu magance wannan. Gaskiya stakeholders su ne limamanmu, sarakanmu, politicians mu, sannan kuma su heads of institutions, sannan Methodist Church, sannan 'yan ba mu samu kai ba, final shine mu je court, High Court of Ghana, mu nemi interpretation abin da school dai iya yi da abin da bai iya yi. Ya so daga wurin in aka ba mu interpretation ko aka ba mu bayani, she mu kuma mu yi kanmu wa'azi cewa eh, haka nan ba wurin zuwa mu ba ne, ko kuma a'a, wurin zuwa ne da mu iya mu nemi 'yancin kanmu, mu bari 'ya'yanmu su yi addinin su kan da ya kamata.
A hali yanzu da akwai iyaye da suke mara muku baya game da wannan zance da waɗanda suka kawo ƙorafi?
Sosai kuwa, banda iyaye da na yi magana da su, akwai ɗaliban da suka je wannan makaranta da suka gama, wato old students, da suka tada maganganu da ko su lokacin da suke wurin abin da ya auku da abin da ke aukuwa yanzu. Abin da ma ya ƙara ban tsoro shine yanzu bayan cewa ana hana su sallah, ana sake musu addini da ƙarfi, a bari kuma wai ana musu wai ya sunan shi, ana musu wani addu'a, wato wai akwai waɗansu abubuwa cikinsu ko kuma waɗansu aljanu da fidda musu wannan abubuwa duka.
Kamar ruƙiya
Kamar ruƙiya kenan. Fa yariya da ta ci shekaru 14, 15, da ta bar gida, ta bar iyayenta, ta je makaranta da ake mata haka nan, kin ga bayan physical assault, psychologically ko kuma a hankali dai iya dame ta sosai. Shine muke neman mu ƙare su ko kuma mu nemi a daina, ya so mu san kan da mu yi daga wurin.
A saƙonka na ƙarshe, ɗan masani.
Shine al'umman musulmai ya kamata mu tashi tsaye. Akwai abubuwa da ya kamata mu sa gaba, da in muka sa gaba da taimake mu sosai. Na farko shine mu kula da addinin 'ya'yanmu. Bayan wannan, mu nemi kan da da mu yi mu taimaki 'ya'yanmu zuwa makaranta, makaranta na addini da kuma na boko. Arzikinmu duka mu nemi kan da da mu yi mu ilmantar da 'ya'yanmu, saboda matsaloli da yawa da muke da shi yanzu shine iyayenmu da yawa ba fahimta, ba ilimi, saboda shi da yawa ba su kishin ma shi zuwa makarantan. Bayan haka mu shiga siyasa. Mu shiga siyasa kuma ba siyasa ta kasa-kasa ba, ta gaba-gaba. In ya so in da ɗauki shawara na game da batun makaranta, na batun addini, na batun waɗansu abubuwa, mu kuma muna da mutane daga wurin da za su ba da gudunmuwansu a wurin. Sannan kan mu zama mutanen da muka keɓe kanmu mu kaɗai muna wani lungu. Sha'ani na gari ya kamata musulmai mu sa hannu. In ana taimako na gyara wani wuri ko kuma wani contribution, a ga muna wurin. In ana politics, a ga muna ciki. In ana kowane abu dai na ci gaba, ya kamata musulmai muna ciki. Ya da mu yi wannan? She mun ƙara da kanmu ƙarfin gwiwa, mu nemi sana'a, mu nemi ilimi, mu nemi shugabanci, mu use limamanmu da sarakanmu su zama agentin da za su ƙara mu as musulmai, as al'umman zango a cikin tafiyan demokradiyya da muke yi a shi ƙasan Ghana ga. Ina ganin muka yi wannan, yanayinmu, al'amuranmu sun sake, ya so mu cimma burin da muke nema, insha Allah.
To, muna godiya sosai da sosai. Insha Allahu za mu ci gaba da bibiyan wannan batu. Insha Allah idan aka samu wani sauyi ko wani canji, za mu tuntuɓe ka, sai mu hira da kai mu san inda aka tsaya.
Na gode.